An yi wa manzon Allah tambaya me yasa yake yin azumin Litinin, yace zalika yawmun wulidtu fihi, rana ce wacce aka haife ni a cikinta. Sannan
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mai tambayar da yake cewa ina son ya ji falala ta azumin Litinin da Alhamis. An yi wa manzon Allah tambaya me yasa yake yin azumin Litinin, yace zalika yawmun wulidtu fihi, rana ce wacce aka haife ni a cikinta. Sannan azumin Alhamis shi kuma ya ce ana ɗaga aikin mutane ko aikin bayi duk ranar Alhamis, a tattara aikin da kai na sati a kai gaban Ubangiji. Sai ce to ina son a ɗaga aiki na ina mai azumi, shi sa yake yin azumi. Saboda haka yin azumi ranar Litinin da Alhamis sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan ko babu komai dai shi azumi in ka yi shi yana da matsayi. Ranar alkiyama an ce za a ware wata ƙofa ta shiga aljanna wanda ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofar sai masu azumi. Ana cewa da ba ƙofar, ana cewa da ita Arrayyan. Ba wanda zai shiga ta wannan ƙofar sai masu yin azumi. Idan suka gama shiga sai a rufe, wanda ba sa azumin nafila sai a kuce da su su zago ta can. Kuma an ce aljanna an ce ƙofofin kala kala ne. Akwai ƙofar masallata wanda bayan sallar farilla suna yin sallolin nafila, akwai ƙofar masu sadaka, akwai ƙofar masu kowa. Shi yasa da aka yi wannan bayanin sai aka yi wa Annabi tambaya, aka ce akwai ko wanda za a ce ya zo ya shiga ta duk ƙofofin nan saboda ina duk wannan? Sai Annabi ya ce Abubakar za a kira wata wannan ƙofar, saboda duk abin da aka ce in kai za a kira ka ta waccan ƙofa, to shi ya haɗa yana yi.